Christopher Musa ya magantu akan yadda halin da Najeriya take ciki na matsalar tsaro, inda ya ce iya wannan lokacin ne ya kamata mu ji zaman lafiya. A cikin maganarsa ya ce Saudi Arabia da Iraki sun yi complete ɗin kilometers ɗin borders ɗinsu. Kilomita 1,500 muke da ita tsakaninmu da Nijar, sannan da Kamaru 1,500, haka ma Chadi. Gabaki ɗaya sun zagaye mu kuma suna cikin yankin Sahel wanda suke jin haushin Najeriya saboda Najeriya tana da ɗimbin arziki da kuma sun ɗauke ta a matsayin maƙiyarsu. Wannan shi ne abin da ya kamata mu fara tunani a kansa, yaya za a yi mu kare bodar mu, so domin muna cikin mummunan yanayi a wannan nahiya tamu ta Najeriya. Christopher Musa dai wanda aka sauke shi a matsayin shugaban rundunar tsaron Najeriya ya yi maganganu a lokacin da yake kan wannan kujera, inda ya babba da shawarwari idan ba ku manta ba ma. Ya ƙara da cewa ba za a taɓa samun zaman lafiya ba matuƙar ba a koya wa mutane aikin soja ba. Duk da dai cewa akwai sojoji a Najeriya, amma ɗimbin al'ummar Najeriya sun yawan a ce waɗannan sojojinmu sun yi kaɗan a ce su ne suke kare ƙasar Najeriya. Yana da kyau a koya mutane self defense, irin maganganu dai na ƙarfafawa 'yan ƙasa gwiwa wanda kuma wasu suke ganin kamar shagwaɓe yake wa gwamnati. Abin dai da ya kawo sauke Christopher Musa, wasu suna ganin cewa yana ɗaya daga cikin yunƙuri da aka yi na yin juyin mulki a ƙasar Najeriya, wanda baya ɗaya daga cikin waɗanda suke da sa hannu kuma baya ɗaya daga cikin wanda suke ƙarfafa gwiwar a yi juyin mulki, duba da yanayin irin ƙalubalen da shi kansa juyin mulkin zai haifar wa Najeriya ɗin. Najeriya na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen Afirka wanda suka daɗe a turbar dimokuraɗiyya tun daga shekara ta 1999, lokacin da shugaba Olusegun Obasanjo ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Najeriya bata ƙara komawa hannun sojoji ba. Wasu kuma suna ganin cewa komawa hannun sojoji ci baya ne, wasu kuma a Najeriya suna ganin cewa shi ne ya dace duba da yanayin yadda ƙasar ta taɓarɓare ta fannin tsaro da kuma fannin ilimi, komai ya lalace. Ga tsadar rayuwa, ga kuma basussuka da aka ciyo wa ƙasar, wanda aka ce a zamanin sojojin ba su bari wannan bashi ya zo ya karya tattalin arzikin Najeriya ba. Ta wani ɓangaren kuma ana cewa sojoji ba sa yin aiki a karkara duba da yanayin yadda 'yan siyasa suka yi tituna da kuma gyara makarantu da dai sauransu. Kowa dai yana da nasa albarkacin bakin da zai faɗa dangane da mulkin soja ne ko kuwa mulkin farar hula. Tuni dai aka canja shugaban rundunar tsaron ta Najeriya, aka maye da sunansa da wani wanda shi ne babban sojan Najeriya a yanzu haka. An samu sauye-sauyen duka kujeru, kujera ɗaya ce wacce aka ce ba a canja ta ba, wanda ya shi ne shugaban leƙen asiri ta ƙasa, iya tasa ce ta raguwa. Kuna tare da tashar AA Boka TV. Idan kuka fara ziyartar mu, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.